Khailuhu Ukaidira Dumatal Jandal, Ukaidira Duma. Sai sojojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka kama wani sarki mai suna Ukaidir ibn Abdul Malik Al-Kindi. Ukaidir ibn Abdul Malik Al-Kindi, wanda sarki ne na wani wuri da ake ce mishi wata alƙarya da ake ce mata Dumatul Jandal, Dumatul Jandal, wanda sarki ne amma kuma ya shiga addinin Kirista, ba Kirista. Wannan haka ya tabbata cewa an kama shi. Fasalahu ala jizya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi sulhu akan zai dinga ba da jizya, wa haqana lahu damahu, kuma aka tsare masa jininsa. Haka Ibn Hisham ya ba da labari a cikin sirarsa daga Anas dan Malik da kuma abin nan wato wannan ya rawaito shi ma a cikin Fada'ilus Sahaba ya tabbatar da shi. Al-Imam Muslim ya ruwaito a cikin Fada'ilus Sahaba cikin sahih ɗinsa, ya ba da labarin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an kawo mishi riga daga Dumatul Jandal, daga gun sarkin shi Ukaidir. Shine labarin da muka ji a baya ɗin nan, wanda aka kawo wata riga kyakkyawa mai laushi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya ta, mutane suna ta mamakin irin laushin ta, yake ce musu wato hankici wanda Sa'ad dan Mu'adh radiyallahu anhu zai amfani da shi a aljanna ya fi wannan laushi. Wannan riga daga gun wannan sarki aka zo da ita, Ukaidir sarkin Dumatul Jandal, sunan shi Ukaidir ibn Abdul Malik Al-Kindi. Larabawa ne Kindawa, amma sun shiga addinin Kirista. Wasalaha ahla Najran min an-nasara ala alfai hulla. Hakanan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam har ila yau yayi sulhu da kiristocin Najran ala alfai hulla, akan za su dinga ba da kaya sutura set 100, set 2000. Aka ce hulla a gun Larabawa suna nufin kaya abinda mu sai mu ce ma set ɗaya, kama a ce da riga da wando da yan ciki da babbar riga da takalmi da hula, cikakken complete package na abin da mutum zai iya fitowa da shi fita ta cikar mutunci. Haka shi suke ce ma hulla, ya zama akwai na sama akwai na ƙasa, wataƙila mayafi ne da abin ɗaurawa kwarjalle kamar yadda yake so al'adarsu. To aka ce za su ba da wannan guda 2000. An nisfu fi safari, za su ba da rabi, 1000 kenan a watan Safar. Wal baqiyatu fi Rajab, sai kuma su ba da sauran a watan Rajab. Yu'adduna ila almuslimina, za su ba musulmai waɗannan kaya. Wa ariyata 30 dir'a, kuma za su ba musulmai aro na sulke guda 30, irin wannan rigar ƙarfe da ake sakawa don kariya daga sara ko suka. Wa 30 farasan, za su ba da kuma aron dawakai, gogaggun dawakai guda 30. Wa 30 ba'iran, da kuma ainihin wato raƙumi 30. Wa 30 min kulli sinfin min asnafis silah, da kuma kowane irin makami da suke da shi za su bai wa musulmi guda 30. Yaghzuna biha, musulmai za su yi amfani da waɗannan makamai wajen jihadi. Wal muslimuna daminuna laha hatta yarudduha alayhi, kuma musulmai za su kiyaye musu wannan makaman har su dawo musu da su. In kana bil Yamani kaidun aw gudra, in ya zama akwai wani makirci ko wani ainihin wato maƙarƙashiya da sauran kafirai suka yi musu. Ma'ana idan musulmai za su ba su kariya, kuma an tashi kawo kariya su kuma za su kawo gudun waɗannan makamai. Ala Allah tuhdama lahum bi'a, sannan aka ba su sharaɗin cewa ba za a rusa wani bi'a, shine chapel, wurin bauta, wurin sujuda irin ta Kirista, kamar ka ce coci ko makamancinsa. Wala yukhraju lahum qassun, kuma babu wani fasto da za a fito da shi daga inda yake ko a kore shi ko a hana shi ibadarsa. Wala yuftanu an dinihi ma lam yuhdithu hadathan, kuma ba za a fitine su ba, ba za a sa musu ido akan addinin su ba matuƙar ba su kawo wani abu sabo da ba a sani. Dan dai su je coci daren Lahadi, su je su yi rawa, su kiɗa, Su yi abin nan baptisma ɗinsu, su yi kuka, su yi confession da suka saba da sauransu, duk wannan ba za a hana su. Malam yurithu hadathan aw ya'kulu riba, ko kuma su zo suna yin kasuwanci na riba. Idan sun yi ɗaya daga cikin waɗannan, to za a yi musu sakamako gwargwadon aikinsu. Wannan hadisi da ya zo da wannan labari, al-Imam Abu Dawuda ya fitar da shi a cikin as-Sunan ɗinsa, da al-Imam Diyauddin al-Maqdisi a cikin al-Mukhtar. Sannan akwai, duk da yake isnadin yana da wata 'yar matsala, yana da rauni ƙanƙani wanda malamai suka yi ishara a kai daga sahabi Abdullahi dan Abbas. Amma kuma baya ga haka akwai wani isnadi mursali daga Ibnu Abi Shayba, isnadi mursali daga Ibnu Abi Shayba wanda al-Baladuri ya fitar a cikin littafin shi mai suna Futuhul Buldan, da isnadi wanda yake mursali kuma kyakkyawa. Haka akwai wani mursalin daban har ila yau daga Amru ibn Dinar wanda ke cikin littafin al-Imam al-Fakihani, shine Akhbaru Makka, da kuma al-Imam al-Baihaqi a cikin littafin Dalailun Nubuwa. To waɗannan marasilu idan aka haɗa su da asalin wancan riwaya marfu'iya, sai ya tabbata cewa insha Allah hadisin hasanun ne li ghairi ko hasanun ne fi shawahid. Da haka kissa ce tabbatacciya insha Allah. Wa fi dhalika wa fi hadha dalilun ala intiqadi ahadi dhimma bi ihdath al-hadath. Malam ya ce wannan yana nuni zuwa ga a cikin wannan karatun da muka ji akwai dalili akan cewa idan kafirai ahlul dhimma waɗanda aka ba su alƙawarin zaman lafiya suka ƙirƙiro wani sabon abu koma baya akan abin da aka san suna yi na kafirci, wannan ya isa dalili a warware alƙawarin da aka yi da su. Ma'ana kiristoci ne, an san iya abin da suke na kiristanci. Idan suka ƙirƙiro wani abu daban don su uzurta wa mutane ko su kawo fitina cikin al'umma, to alƙawarin da aka yi da su zai warware. Wa aklin riba, haka nan cin riba, duk da yake su a addinin su ba su guje ta ba, bakin ta suke ba. To amma ita riba matsalar ta shine idan mutum zai ci, zai zama a cikin hulɗar kasuwancin da yake da sauran jama'a. To a dalilin haka zai zama an samu matsala kenan, ya ci riba kuma ya sa wasu sun ci, ya yi mu'amala da ita, ya sa wasu sun yi mu'amala da ita, haka zai yaɗa ɓarna a bayan ƙasa. Wannan ma ya isa a rusa sharaɗin da aka yi da su idza kana mashrutan alaihi, amma sai in ya zama asalin an sa wannan a matsayin sharaɗi. Walamma wajjaha Mu'adhan ila al-Yaman, yayin da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya tura Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu zuwa ƙasar Yaman, amarahu an ya'khudha min kulli multahimin dinar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci Mu'adh ibn Jabal ya karɓi dinari guda min kulli multahimin, daga dukkanin balagagge wanda yake mafarki, dinari guda, au qimatahu, ko kuma ƙimar dinari guda. Haka za a karɓi dinari wanda a yanzu wataƙila kuɗinsa zai kai kamar ka ce wajen naira 60,000 ko 70,000 a gwargwadon yadda ake kimantawa. Au ƙimatahu, ko abin da yake da kimar dinari guda, in ba a samu kuɗi tsabarsu ba, za a iya karɓar wani abu wanda yake a madadin kuɗi wanda musulmi suka ga dacewa za su iya karɓansa. Min al-ma'afiri, na al-ma'afiri. Al-ma'afir wato nisba ce zuwa ga ma'afira, sunan wani ƙauye ne daga cikin garuruwa a ƙasashen Yaman inda wasu mutane suke sanannu daga cikin Larabawan Banu Hamdan, wanda su ma sun shiga Kiristanci a wancan lokacin. Larabawa ne, suna da wata sutura da suke ƙerawa ko suke saƙawa ko suke ɗinkawa sananniya, ita ce ake ce ma ma'afiri. Kamar da za a ce misali a riga sai a ce 'yar gari kaza, ko yadi a ce misali ɗan China ko ɗan Koriya, ko a ce wani irin salo na ɗinki ko sirfani a ce misali a ce ƙube sai a ce 'yar gabas ko 'yar Maiduguri, ko akwai abin nan mai ake ce mashi aikin hannun da ake ɗan Zariya ɗin nan, mai sunan shi?
Kaftani, a kaftani ai dogo riga kenan. Wannan aikin da ake yi na kwaɗo da linzami shi nake so in fara. A ce ai ɗan Zariya ne, yana da wata kima saboda ana ganin mutanen wannan yankin sun ƙware akan wannan abu. To su ma haka wannan riga ta shahara cewa mutanen Ma'afir, haka ake karanta shi da fatha akan mimun, Ma'afir. Wasu malamai sun hakaito damma akan mimun, amma lugha ce take mai rauni. Ma'afir, kamar yadda al-Imam al-Jauhari ya ba da labari a cikin littafin shi al-Qamus, cikin qamus ɗinsa. Da haka ake ce mata ma'afir, sai a ce ma'afiri. Riga ce sananniya ko sutura sananniya wadda ake danganta ta zuwa ga wannan ƙauye na wasu Larabawa masu suna Banu Hamdan. To za a iya karɓan irin wannan rigar wadda ƙimar darajarta, wannan suturar darajarta ta kai wannan kuɗin na dirhami dinari guda. Wa hiya thiyabun takunu bil Yaman, ya ce wata sutura ce wadda ake yin ta a ƙasar Yaman. Al-Imam Abu Dawuda ya fitar da wannan hadisi, da Al-Imam Tirmidhi shi ma ya fitar, da Ibn Majah, haka Al-Imam Nasa'i ma ya fitar, haka Al-Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma ya fitar da wannan riwaya, da Al-Imam Ibn Hibban al-Busti da Hakim an-Naisaburi da Abu Ubaid a cikin Kitabul Amwal, dukkan su sun fitar da wannan hadisi ta hanyoyi zuwa ga Urwatu dan Zubair, zuwa ga mahaifinsa, ya ba da wannan labari. وفي هذا دليل على أن الجزية، wannan hadisi yana nuni zuwa ga cewa jizya ghairu muqaddaratil jinsi, jizya ba a kaddara jinsin abin da za a karɓa ba. Za a ce dole sai kuɗi tsaba za a iya karɓan abin da yake da daraja, yake da kima, kamar sutura ɗin, kamar dabbobi, kamar kayan abinci, kamar makamai da sauran abubuwan da zai iya wa musulmai amfani. Walal qadari, haka nan kuma wajen yawan kwantitin abin da za a karɓa ba dole ya zama iri ɗaya daidai wa daida a koda yaushe ba. Bal ya juzu an takuna thiyaba, ya halasta ya zama sutura ce za a karɓa, wa zahaban, ya halasta ya zama zinariya ce, wato kuɗi kenan, wa hulalan, ya halasta kuma ya zama sutura ce cikakken seti, wa tazidu wa tanqusu, kuma ana ragewa sannan a ƙara, bi hasabi hajatil muslimina. Idan musulmai suka ga dama, gwamnatin musulmi ta ga dama, ta iya ƙara musu harajin da suke karɓa daga hannun, ake karɓa daga hannunsu. In ta ga dama kuma ta iya rage musu. Wa ihtimali man tu'khadhu anhu, da kuma gwargwadon abin da su wanda za a karɓa a wajensu za su iya. Wa halihi fil maisarati, da wadatarsu, da halin wadatarsu, wa ma indahu min mali, da kuma abin da ke.